Na rantse da girman Allah idan baka fa'i.
A satin da ya gabata cikin shirin da
Ina sawo kai sai na ji wani abu a muƙamuƙi na wubo wubo kamar lantarki.
Ka san da zafin nama da kuma gaggawa kai duka. A lokacin da na haɗa ƙarfi na dunkule ina kawo dukan nan, Bala, sai ka kawo kai, sai kuka yi arangama.
Malam Musa, tun da kai kayi bayani mun ji bayaninka, ka ƙyale ta mu ji ba a sinta, in ya so kai sai kai magana daga baya.
Kaka, ina farfesun nan da kika min na miyar kazan nan? To ita nake so a ƙara yi min irin ta. Sak!
Hajiya, lafiya ba lafiya ba wallahi. Kina siyan irin dabbobin nan da suka kusan margayawa ake yanka su.
Yawwa, ai dai ka ji iya abin da ta ce ko?
Ban gama magana ta ba, Malam Musa.
Hazzatu, ki saki. Hazzatu, ki saki.
Daɗin Kowa sabon salo.
Wow. Me ake girka ne yau? Nake jin kamshi haka.
Doya ne da sauce na soya maka, shine yanzu ba maka. Zaka ci ai.
Kai, yomi. Zan so a ce gaskiya na ci to, amma gashi kuma kin ga yanzu na karya na ciki na ya cika.
Oh, haka ma zaka ce?
To ina fata dai ranki bai ɓaci ba.
Raina ba zai ɓaci ba, in ɓata lokaci in soya doya ka ce ba za ka ci ba.
Sa'adatu sa'ar mata. Kisan dai abin da shine bana iya cin abinci mai nauyi da idan zan fita gaskiya da safe. Kuma yanzu kin ga zan wuce studio zan yi aiki, idan na je gingidi zai iya kama ni.
Ni ba ruwana idan har ba za ka ci ba.
To shikenan, bari in taba ko?
Ba zai ci ba.
Haba Bintitu, to me abin tada hankali kuma a cikin wannan?
Gaskiya ne Ibrahim ban yarda da ita ba. Ta yaya za a yi ta tsiye ka ce dole sai ka zauna ka ci abincinta? Muka san irin surkullen ta yi a ciki?
Ke Bintu, ki iya bakin ki, iya wa kanki.
Ke? Ne yake faɗa wa haka ki iya bakinki?
An faɗa miki.
Shikenan yan mata, ni ban ga abin tada hankali a cikin wannan ba. Saratu, abinci ne bari in taɓa ko? Yawwa. Delicious. Yayi daɗi.
To tun da ya daɗi sai ka zauna ka ci.
A gaskiya ma okay ba na ga miki na ci abinci ba. Ai na karya ko? To gashi.
Yawwa.
Banza.
Kwan kwan kwan. Kwan kwan kwan. I'm coming. Madam, ashe kina kitchen. Sannu.
Kyauta, sai yanzu kika gan daman zuwa ko?
Wallahi ba haka ba ne, kin ga har na shirya na fito na kulle ƙofar gidana, sun kwastoma na yamin waya ce dan Allah dan annaba in kai masa abinci, ba shi da kayan abinci a gida. Shi ne je na kai masa har gida, shi sa ki gama na makara wallahi.
Look here, I'm not ready to listen to any of your excuses. Saboda haka ki saurare ni, ki ji ni sosai abin da zan faɗa miki. Ba ni kuɗi na. My money.
Wanda kuɗi kuma, madam?
Kuɗin passport da na kashe wa wannan yarinya, ya ma sunanta? Wannan 'yan gudu hira ɗin nan, what's her name again?
Oh, Sa'adatu.
Sa'adatu.
To amma madam.
Ah, be quiet. Ba na son ji wani abu. Kawai ki koma yanzu. Ki je ki amso min kuɗi na daga wurinta. In ba aka ba, har naki zan karɓa.
Mom, what is going on? Are we safe at all?
Inna haza lafi sufi lule.
Inna haza lafi sufi lule.
Sufi Ibrahim wa Musa.
Sufi Ibrahim wa Musa.
To masha Allah. Je ka ci gaba da bita.
Malam, ina kwana?
Lafiya lau. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sannu malam.
Nasir.
Na malam.
Sande, ina fata dai ba wata matsala da suke baka.
A'a malam, ba wata matsala.
Ina Umara da Bilal, ban gansu ba.
Ai suna shagon cikin soro suna rubutu.
To masha Allah, Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Idan an tashi daga makaranta zuwa anjima, ka kai su wajen Abba kafinta. Mun gama magana da shi. Za su fara koyon aiki.
To malam.
Sai kuma Idris da Hamza da suka kammala hadda. Na yanke shawarar in kai su makarantar ilimin manya wadda Malam Habu ya buɗe.
A Malam Habu dama makaranta ya buɗe?
Ƙwarai kuwa. Ya kwanakin baya buɗe makarantar ilimin manya wadda ake koyar da yaƙi da jahilci da daddare ta maza. To ina so in san ya tsarin sa yake. Idan da hali sai in shigar da su.
A gaskiya kaga malam, wannan abu yayi kyau. Kaga Idris da Hamza sun samu abu uku kenan. Kaga na farko ga hadda sun samu, ga sana'a kuma suna yi, sannan yanzu ga ilimin zamani za su ƙara samu.
Wannan haka yake.
Malam, wannan abu dai da kake mana, Allah ya saka maka da alkhairi.
Haba Nasiru, wace irin ɗawainiya? Ai ya zama wajibi kowane malami ya tabbatar ya inganta rayuwar ɗalibansa.
Haka ne kuma. To Allah ya taimaka dai.
Amin amin. Bari zan je wajen Malam Habun dan kada ya fita, na ga rana ta fara ɗagawa. Duk wanda ya zo nema na ya jira ni, dan ba nisa zan yi ba.
To shikenan, da lafiya.
Mommy, I am your only daughter, but I don't know why you are hiding some things from me. Ban san me yasa kike ɓoye wasu abubuwan da kike yi ba.
Stephanie kenan. Ai duk abin da zan gaya miki yanzu, I don't think you understand.
Why? It's not as if I'm still a baby or something. Me yasa kike treating na kamar yarinya?
Stephanie, ai a wajena, you're still my little baby girl.
Seriously?
Like seriously. Ina so.
This is one of the things I am talking about. Har ma kin manta yau birthday na ne, mommy.
Stephanie, this is an important call. Yes, hello?
Dama ina so za mu yi magana ne.
Gaskiya Bintu, ban da lokaci, ki bari sai na da sai mu yi magana.
Mommy, please, ko 2 minutes ne ki bani.
Okay, make it snappy.
Ya Ibrahim.
Zancen ki da yake Ibrahim baya karewa.
Mommy, ba haka ba ne, zan so ki tsaya ki saurare ni.
Kin ga Bintu, ki ringa haƙuri. Ko ma me da ki ringa haƙuri. Kin ga yanzu shifting ina ya riga na shiga, ki bari idan na da sai mu yi magana. Sai na dawo.
A'a. Bintu, ya na ganki haka, ba makaranta ne yau?
Ban sani ba.
Bintutu bintutu.
Asma'u ta yi tagumi a ɗakinta ita kaɗai, ta rasa abin da yake mata daɗi yayin da ta kogin tunanin rayuwarta da iyayenta da kuma yadda ta tsinci kanta a wannan gida.
Salamu alaikum.
Ta za ka shigo min rumfata ko sallama babu? Baƙo ba babu sallama.
Mugu ne in ji Hausawa ko? Tashi da Allah ka ban shayi mai kauri, ka haɗa min da biredi da Allah in karya. Aboki ne na ga gurin naka ba mutane ne.
Kai dai bari ɗan Bayero, ka san cinikin ne kwanan nan sai a hankali.
Ke? Kar ki kuskure ki watsa min kura, na gaya miki.
Idan bai so a zuba miki ƙura sai ki bar wajen.
What? Ke? Ke wata iriyar mara kunya ce ne ki faɗa wa haka?
Ke Bintu, ki iya wa kanki, ki iya wa bakinki. Idan kika ci gaba da faɗa min baƙaƙen maganganu, za ki gane baki da wayo.
Me zaki?
Zan farfasa miki baki, sannan kuma in ga abin da zaki.
Ni ɗin?
Ko kina musu ne?
Bari momi ta dawo.
Aikin banza, ashe ma rashin kunyanki na banza ne. Na ɗauka magana zaki in nuna miki yadda ake yi.
Wallahi ɗan Bayero, kwana biyu ne bana samun bacci.
To me yasa?
Wallahi tun daren da alkali ya raba aure na da Furera, tun daga lokacin bana samun nutsuwa, hankali na ba a kwance yake ba. Na rasa me yake min daɗi a duniyar nan.
Abokina kenan, ka ce ka hango wata 'yar bazawarar.
Ɗan Bayero kenan. Wai me yasa kullum in za ku yi min magana aure kuke min magana bazawara?
To ai ta fi dacewa da kai.
Me yasa?
Yawwa. Ina abokina. Kaga na farko bazawara tana da kaifin basira, ga kyakkyawan tunani, kuma sannan ga gogewa da ƙwarewa na iya zamantakewar gidan miji. Ni in dai ni zan baka shawara, ka auri bazawara ya fiye ma sauƙi. Kuma in har za ka yi hakan, me zai hana ka je ka nemi Halima, wannan bazawarar da ta zo nan ran nan, wacce na ganka kuna karɓar lambar wayarta a nan gurin, ta fiye ma sauƙi, sai kun fi dacewa da ita.
Ɗan Bayero, ai ɗan sa ido ka koma? Wato laɓa kake min ko? To kaga, ba ni ba bazawara. Ni budurwa nake so ɗanya sharaf.
Ɗantani, in dai shawara kake nema ta gaskiya a tattare da ni, bazawara ita ta dace da kai, ba budurwa ba.
Kaga, ni fa budurwa nake so in same ta ƴar kwaikwai kamar alawiya.
Ɗantani, ka canja tunani.
Kai, ina ba ni ba wato bazawara. Ha kurin in je in aura daga baya mijinta ya zo ya ƙwace min ita?
Kai, waye zai sake aure?
Oh. Yes, ina jinka. Thank you. Look here, Samuel. I told you I am busy. Ba zan samu lokaci ma wannan ba.
Anthony.
Ana Audi.
Wato kana ji da kyau, idan har da gaske neman auren nan kake son za ka yi. Ni a tunanina ka auri bazawara ya fiye maka neman wata budurwa za ka tsaya kana wani ɓata lokacinka.
Ato, ni na san haka. Malam Audi, gaya masa dai. Ko Allah zai sa ya ɗauki shawararka. Ni ai na gaya masa, ya nuna min shi kamar zirma shi biki.
Kai dan Bayero. Wai kai dan Bayero, me yasa sai manya suna magana, kai yara za ku tsomo baki? Ina jin kamalan Audi.
Wato kana ji da kyau? Ita bazawara kafin kankanin lokaci kun fahimci junanku. Ɗanta ne. Kafin ka ce kwabo an ɗaura muku aurenku, babu ma wanda ya sani. Amma budurwa fa, ka ga na farko sai ka nemi izinin zuwa zance gurin ta ma daga manyanta. Ko ba haka ba? Idan ka ci sa'a kuma ka nemi yaddarta, domin ba lalle ne kai kaɗai kake zuwa gurin ta ba. In ka nemi yadda ta fa, ka tuna fa za a zo kuma maganar beko. Kana zo a sa rana. Haba ɗanta ne, wannan ɓata lokaci har yaushe.
Gaskiya Malam Audi, ka zo da magana irin ta manya. Eh. Dan Bayero, anya ba shawarar Malam Audi zan ɗauka ba kuwa?
A matsayina na yaro, ni ban san komai ba.
Malam Audi.
Na'am.
To ko kana da bazaurar da zaka bani?
Ni? Ga ka ga ɗan Bayero. Idan gari su ne fa 'yan garin. Duk inda wata bazawara mai dama-dama saffa, yadda dama-dama, lafiyayya, wannan da kake ganin sa ya san da zai samu ta. Na barka lafiya.
Malam Audi, to godiya nake yi.
Na barka lafiya.
Eh, godiya nake yi.
Yawwa.
Kai.
Shayi yayi daɗi. In gaya maka na ga kofin ka yi haƙuri.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malabu, eh, ga na ƙofar gidanka. To zan jira sai ka ƙara so.
Wow, that's my birthday girl. Kayan nan fa sun yi miki kyau.
Thank you, Mommy.
What's the special outing all about? Ko Samuel ya zo ne?
Samuel kuma, Mommy?
Mm-hmm. Eh mana. Ya gaya mun you guys are going on a date yau ai.
Seriously?
Mm-hmm.
No. Ni fa salon zan je, I want to go make my hair.
Stephanie, me yasa kike wa Samuel aka? This guy loves you.
Please, Mommy, stop. Ki bar maganar Samuel wannan. Ni na zo ne ki ban kuɗi, I want to go and wash my hair. Zan je wanke kaina.
This guy, Samuel, is a good guy. A graduate for that matter. Kuma a ƙasar waje ya gama makarantarsa. Kuma yana da kuɗi. That is why I want you to think over it.
Are you kidding me, Mommy?
Okay. Ga 5,000. Zai ishe ki?
Zai ishe ni. Thank you.
And have this. Your birthday gift.
Wow.
You like it?
Mommy, it's beautiful. Thank you. Thank you.
That's my girl.
Thank you. Thank you, Mommy.
You're welcome there.
Thank you, Ma. Now, go there.
Steph.
Yes, Mommy.
Sweetheart, please, ki ba Samuel dama. Give him a chance.
Mom, you know more than any other person that I have my studies to worry about. Wannan ba shine a gabana yanzu ba. Let me finish my studies at least. Please. Please.
Just give him a chance.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malabu.
Na gajiya.
Ka ƙaraso?
Ya Allah da Allah ya ƙaraso da mu, madalla.
Masha
Allah kai haƙuri, wato iyalin na ce muka je gidan da mahaifiyarta ce ba ji daɗi ba.
Subhanallah.
Dubo ta.
Ba komai, Allah ba ta lafiya, malam.
Amin, amin.
Allah ba ta lafiya. Dama makaranta da kuma buɗe ta ilimin manya. Akwai ɗalibai na da suka yi sauka kwanakin baya. To shine nake son kawo su.
To, masha Allah.
Sai dai ɗaliban nawa suna da sana'a hannu da suke yi. To jin an buɗe wannan makaranta sai na yi musu sha'awar su ma su sami ilimin zamani.
A to masha Allah malam, na yi farin ciki da wannan hoɓɓasa da kai.
Sai dai ina son in san ya tsarin naku yake.
Eh to tsarin ba wani abu ne illa za su sai fom da za su cika. Wannan fom ɗin kuma ₦200 ne.
Malam Habu, kana nufin ba a biyan kuɗin makaranta?
A ba haka abin yake ba. A wannan yanayin da muke ciki ai ba za a ce ilimi ya zama 100% a ce kyauta ba ne.
Yawwa, yanzu na ji magana.
Ana biyan 200 ga kowane ɗalibi a duk wata, kuma ana yin amfani da wannan kuɗi da gudanar da ayyukan makaranta.
Wannan haka yake. Sai dai abin naku na ga babu tsada.
To ai 200 ma da muke karɓa muna sayan kayan koyo da koyarwa ne, irin su alli, biro, takardu da sauransu.
Masha Allah, Allah saka muku da alkhairi.
Amin amin. Yanzu su ma dai a taƙaice ɗaliban naka na dai ɗauke musu kuɗin fom ɗin.
Haba Malam Habu, ai haka?
A'a ba komai, wannan gudunmawa ta ce a gare su.
Allah saka da alkhairi.
Amin amin.
Ni zan koma makaranta.
To amma dama ina son ganin ka kuma.
To ina sauraron ka.
Akwai wata ƙungiya mai zaman kanta wadda suka tanadi kayan abinci suka ce za a raba wa malaman makarantun allo.
Ha, masha Allah, Allah saka musu da alkhairi.
Amin amin. Sai dai kuma koya za a yi da kayan?
Eh to zan tuntuɓi ƙungiyar mu ta alarammomi. In ya so duk abin da ake ciki zaka ji daga gare ni.
To madalla. To ina sauraron ka insha Allah. Ina sauraron ka.
Zan koma, nagode, madalla.
Sauka lafiya.
To, waƙa muka zo yi fa.
Waka? To, Nasir. To, har gara ma kai zan iya cewa ka taɓa yin waƙa kuma yanzu zaka dawo. Ta amma ɗan mala.
Ai bi ba na son tsiya. Ba na son tsiya.
To shi ke da daga ya kuke yanzu?
Wallahi ni dai zan shigo a nan gate. Muka haɗu da shi. Shi ne muka faru so tare.
Okay. To dan malam ka zauna mana, kai kuma daga ina kake?
Wala na kai ɗaliban malam ne wurin Abba kafin ta koyon sana'a. To sai na ga ƙofa a buɗe, na ce to bari in zo in kwashi gaisuwa, shine na leƙo.
To gaskiya a to hakan ma ai ka kyauta ai.
Mutumi na, ka san wani abu? Wala kana bala'in burge. You are living a simple life.
Kai ma haka kana burge ni. Sosai ma kuwa.
Watan Nasir, gaskiya babanka yana burge ni sosai. Ka san mene? Shi baya ruwansa wajen kula da yaransa, babu ruwansa da wannan ci da haramban nan da wa irin na malam na ta'ala. Kai
Kai. Gaskiya malam na ta'ala kam sai hankali. Wallahi sai hankali. A shi sa gaskiya malam yana burge ni sosai saboda yadda baya barin ɗalibai suna yin bara a gari. Ka gane ai. Wannan ne ma yasa ka ga yaran za su tashi da himma da hazaƙa da neman na kansu.
Ai ba kuma san wani abu ba. Bayan ilimi da yake ba su, yana ƙoƙarin ya ga ya ba su tarbiyya domin su zama al'umma ta gari, domin su ne a taimaki su taimaki al'umma a nan gaba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Hakan yana da kyau. Kaga wannan ne ma yasa ni kaina ba na son na ga na aiki a ƙarƙashin wani. Shine yasa ma ni ma na yi wa ƙungiya ta ni ma rijista da CAC.
Allah mutumina.
Corporate Affairs Commission.
Kai amma ba ka burge ni ba.
Wallahi.
Kai ka burge ni.
Wallahi.
Excuse me guys.
Ko dan malam ya shiga tarko ne.
Sanya zai tsaya yi.
Haba.
Kai sai ka tsaya to.
Haka ne fa.
A'a to shikenan. Kin ga Stephanie, to ki haƙuri.
A'a gaskiya ni ba ruwana. Yau birthday naka ce ba za mu haɗu ba? Gaskiya ni ba ruwana ni kan. Okay?
Ce unguwa ko yaro ko ɗaya babu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya dai?
Kamar ya?
To ana kuma wani zuba min ido ne.
Kaga, ƙarin bayani muke nema game da wadda ka fita ka amsa.
Eh.
A game da wayar da ka fita kana yi ba?
To ba za ku ji ba. Aibi, barin wuce, ni dai akwai inda zan je yanzu.
To haka da wuri haka?
Wallahi wani muhimmin abu ne tashi and I have to be there.
Okay. To ba matsala ba.
Okay.
Eh.
To.
Later. All right. Hi. Ga mutum ga kasa.
Ƙaurin me nake ji haka?
Wayo girki na.
Har da hidima haka? To na gode, Allah ya saka da alheri.
Amu. Ai wannan kaɗan kika gani daga cikin irin aiki. Ni dai abin da nake so, ki amince mu sha biki ne da ki.
Ka ce shi yasa ka zo da ƙarfinka.
To ya kika gani? Ai da gani hakke ba yara ba ne ba Halima. Ni dai buri na ki amince dai. Ya kika yi shiru?
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗantani, me haɗinka da wannan yarinyar? Sadiya ye.
Malam Audu, wace irin tambaya ce wannan?
Eh to kana da gaskiya a Sadiya.
Na'am.
Da Allah minti ɗaya.
To ina zuwa.
Kina da hankali kuwa? Ke?
An take haƙuri, ba a san raina ba ne.
Momi, ya nake jin ƙauri?
Ƙona min girki sai gashi tana neman ta ƙona ni.
What?
Sadiya ye?
Na'am.
Ke ku da Allah me haɗin ku da Ɗantani mai shayi?
Saƙo ya kawo mu.
Saƙo? Wani irin saƙo kuma daga ina?
Haba Malam Audi, ya kake irin wannan doguwar tambaya kamar baka yi da abin da na faɗa maka ba?
Dama kin san sha'anin zuciya baki ga yadda take ta farfasa ba da na ku tare da shi. To amma dai ba komai. In Allah ya yarda in nan kwana biyu zan ɗan leƙo mu gaisa.
To ba damuwa, sai ka zo.
Yawwa.
Ka gaishe da gida.
To gida ya ce.
In ban da rashin hankali irin naki, ya za ki ɗora girki je ki zauna kina kallo?
Momi, yawa ma ya bata izinin kunna TV har ta zauna a falo tana kalla.
Yarinya, tun da kika zo gidan nan Sa'adatu kike haifar min da matsaloli. Yau ki ƙona min girki, gobe ki ƙona min kaya, jibi ki fasa min plate, yanzu gashi nan kin ƙona min girki?
Momi, da iya girki ya tsaya ma ai da sauƙi. Yarinya na fa ƙoƙarin ƙona ki take yi. Ni wallahi ban ga amfanin zama da ita a cikin gidan nan ba. Kawai ai wazarar da ita. Me kika ce?
Abin da kika ji shi na faɗa.
Ke?
Kinga, na bar ita ki je ɗaki ki huta. Wallahi na lura gaba ɗaya halinki ya bambanta da na ƴar uwarki. Amma zan yi maganin ki. Mu tafi.
Wai Halima, wani abu ne tsakaninki da wannan tsohon Malam Audi?
Me ka gani?
Ai na ga kaman yayi mamakin ganina da yayi a wajenki. Ke a taƙaice bari an gaya miki gaskiya. Ina tunanin yana son ki.
Ɗantani, haka kake da baƙin kishi dama? Ni babu abin da ke tsakanina da Malam Audi. Wai ka manta ne? Abokin fa tsohon mijina ne Malam Ayuba.
Eh, haka ne fa. Da Allah ki haƙuri. Wallahi ni tsabar tsananin damuwa ta da ke ne. Shi yasa kika ji na faɗa haka, na manta alaƙar da ke tsakaninku. Ai ba ni fa abun ya ba mamaki, me za ta yi da wannan dattijan guntun majina?
Ba komai, shi ma kishin.
Ai yana da amfani.
Yawwa Halima ta. Dan dara mu gani. Allah tawa. Yawwa. Dariyar nan take tana burge ni.
Kin san wani abu? Kin yi basifa kyau yau.
Seriously?
Daga sana ke?
Thank you. All for you.
Now, close your eyes.
I should close my eye?
Yeah.
Why?
Ko ki rufe idon ki mana.
Okay.
Ki koma ne. To buɗe.
Wow. This is beautiful. I like it. I love it.
Happy birthday.
Thank you. Thank you. Na gode sosai. Amma da baka musanta wa kanka ba ai.
Ba musanta kaina ba. Kawai dai kin san ina so a koda yaushe ki dinga tana da ni a zuciyarki. Shi yasa.
Na missing ɗinka sosai.
Sadatu, ina zaki je ne?
Na tashi.
Ki wanke min wannan gyalen yanzu nan.
Ki haƙuri, gaskiya ba zan iya ba.
Kuturu. Momi, momi!
Anti Kyauta, me kike a nan? Da kin yi haƙuri a zan zo gidan in same ki tunda ba guduwa zan yi.
Tana larabe mun baki. Har yaushe zan tsaya ina jiran ki? Na ga tun safe nake kiran ki a waya, kika dinga ce min kina gidan aiki. Sai da na je gidan su Gimbiya ta kwatanta min nan gidan da taho.
To me dalilin da ba za ki iya bari in da gidan in same ki ba?
Ke shiga hankalinki, na rantse da Allah. Kar ki saba cewa za ki min rashin kunya. Domin ruwa ba sa'an kwando ba ne ba, ke ma sanin kanki ne. Kuma kuɗin da kika ci na Madam Gloria, na rantse da Allah kika sa ta yi miki passport, wallahi sai kin biya domin baki da gadonta.
Aikin banza, aikin wofi. Ke kika san da wani abu wai shi passport. Ni na sa ta min passport? Ku je can ki nemi kuɗin ta ki biya ta, amma ni babu ruwana.
Ai ke ce aikin banza, sannan kuma ke ce aikin wofi. Tabɗi jam, lalle yaro bai san wuta ba sai ya taka. Na rantse da Allah ya biki san wace ce Madam Gloria ba, idan ta kama ki wallahi sai kin kwashi ɗanyen kashin ki da hannu, wallahi tallahi.
Kyauta, lafiya?
Ke da ke bari kawai yana wannan zancen idan za a kwana aini ba zai kare ba.
To kin ga ki yi haƙuri. Ku je can ku ƙarata. Ke kuma daga yau sai yau. Kar na sake ganin ki a cikin gidan nan. Idan Gimbiya ta zo ta yi min aiki ta zo, idan ba ta zo ba na sallame ku gaba ɗaya.
Anti?
Ba na son hayaniya.
Ki dala malama, rufe mutane baki. Momi, me Gimbiya za ta dawo ta zo ta yi a cikin gidan nan? Ai kawai ga baki ɗayansu a tattara a kore su.
Ni dai na ce su je can su ƙarata, ba na son hayaniya.
Yanzu kana nufin ba wata matsala ko?
Kamar yadda na faɗa miki, ba wata matsala. Kawai dai Allah ya bar mu tare da ke.
Kana nufin ba za ka kara juya min baya ko ka guje min ba?
Kar ki damu. Insha Allah ba abin da zai raba ni da ke.
Thank you.
Ke, na ga baki da mutunci.
Zan turo miki Madam Gloria, za ki ga ƙarshen yadda ake rashin mutunci.
To sai me? Idan kin turo Madam Gloria sai me? Karkarinta da ba ta ɗauki raina ba.
Wallahi ɗaure ki za ta yi gam sai igiya ta yi ragowa. Iye!
Ha Malam Audi, haka firgita ni.
Wallahi ni ma ba a cikin hayyacina nake ba. To kaji.
Ya aka yi, me ya faru?
A'a yo, ai ka san ni tun lokacin da na gamu da kai a gidan su Halima, zuciyata ba a kwance take ba, a cikin tashin hankali take.
To,
Eh, ka san ɗanta ne. Ka san dama ni na ɗaya daga cikin wanda ya baka shawarar ka nemi bazawara ko? To don Allah da Annabi ka janye.
A gaskiya Malam Audi, ba zan iya janyewa ba.
Na'am.
To wai shin me dalilin ma da zaka ce lallai sai na janye neman Halima?
Dalili ɗaya. Yo ai ni ma ina da muradi. Ina ciki tsundum, na riga na zo iya wuya.
To ai ni ba haka ta ce min ba. Ni fa ta yi kai kawai abokin tsohon mijinta ne. Amma tun da abin haka ne, neman Halima yanzu na fara, mun zuba ni da kai, mai rabo ka ɗauka.
Kai ɗanta ne. Yaro tsaya matsayinka kaji, kada zancen 'yan duniya ya ruɗe ka. Yo ai ko daga nan birnin ka san yafi garinku. Ɗanta ne, me ina zubin ka ina zubi na? Ni zaka ce za mu buga da kai? Ashe baka san kanin sababi ba ko? To kai hankali, wannan garwar shayin taka za ta gagare ka sa wa wata rana.
Ina Malam Audi, neman Halima yanzu na fara. Kuma garwata da kake cewa wai ma ga mai ɗora ta, ba dai a garin daɗin kowa ba.
I say, where the hell are you coming from?
Mom, ba na gaya miki zan je salon ba.
Daga salon fa?
Sai na dawo gida.
Liar! Stephanie, when did you become a liar?
I'm not lying.
Okay, wannan yaron ya koya miki yanda ake karya ko? Because I just saw you with him. Wannan that Hausa boy.
Yes, mommy. Da na je salon ne sai.
Shut up! Be quiet! Ba na son ji wani wazinki. Okay. Saboda wannan yaron kika wulaƙanta Samuel ko?
Mommy, Nasir is just my friend.
Now, Stephanie, ki saurare ni da kyau. Idan kina son farin ciki na gidan nan, if you ever want me to be happy with you, you have to choose. Ki zaba ko ni ko yaron malam.
Ke ki fita daga idona. Kuɗi na ne sai an biya ni. Sisin kwabo ba zai yi ciwon kai ba.
Malama, ba zai yi haka kawai ki shigo gidan nan ki daga mana hankali ba. Na ji kina maganan wani kuɗi, babu wani kuɗin da za a biya ki.
A satin da ya gabata.
Saratu ya isa haka ki ƙara yin magana.
Cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ok, to malam na ta'alan ne ya ce ku zo ƙofar gidana kuna min kashi kullum?
Malabu, ashe wannan sanyi da yana tuwa maman shi ne jora zai wuce.
Stephanie! Ka saurare ni da kyau. Na ce ka rabu da Stephanie. In ba aka ba, you will regret it.
Dama ba ni ta yi wa laifin wa Bintu ta yi wa.
Saratu ki bata haƙuri. Haƙuri kuma? Eh.
Shikenan sai ku tashi ku tafi.
Na ce ki bata haƙuri ba? Taɓe jan.
Daɗin Kowa Sabon Salo.